Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da ƙwace aikin titin Abuja zuwa Kaduna daga hannun kamfanin da ta baiwa aikin. A nan ma dai gwamnatin ta tarayya ta bayyana cewa dukkan jami'in tsaron da aka kama da baiwa 'yan ta'adda mukamai zai ɗanɗana kuɗarsa. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da tallafin naira miliyan 100 ga waɗanda haɗarin tankar mai ya rutsa da su a Jigawa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya ranar gudanar da zaɓen gwamnan jihar Anambra. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da sauraron cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 16 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla tare da saurari, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da ƙwace aikin gyaran titin Abuja zuwa Kaduna daga hannun kamfanin Julius Berger tare da baiwa kamfanin Dangote da BUA. Ministan ayyuka David Umahi ne ya tabbatar da hakan, inda kuma ya zargi kamfanin na Berger da siyasantar da aikin gyaran titin na Abuja zuwa Kaduna, yayin da kamfanin yake amfani da hakan wajen lalubar gwamnatin kuɗaɗe masu yawa. Idan ba ku manta ba, shekarar 2016 da ta gabata ne dai tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta baiwa kamfanin aikin, inda kuma bayan shekaru 8 da suka gabata abin da kamfanin ya kammala bai wuce kashi 70 da wato kashi 27 cikin 100 ba. Umahi ya ce kamfanin Dangote da BUA za su kammala aikin titin da aka ƙwace daga hannun Berger. Umahi ya ƙara cewa kamfanonin na BUA da Dangote za su gina titin kankara ne kuma za a biya su ne daga shirin gwamnatin tarayya a cikin kuɗaɗen haraji. A nan kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar da tallafin naira miliyan 100 ga gwamnatin jihar Jigawa domin baiwa iyalan waɗanda suka rasu da kuma yi wa waɗanda suka jikkata a haɗarin tankar mai a jihar magani. Gwamna Abba ya bayar da tallafin ne a wata ziyara da ya kai jihar ta Jigawa a jiya Alhamis, domin jajanta gwamnatin jihar dangane da ibtila'in da ya afku wanda haifar da mutuwar mutane sama da 150 yayin da 100 suka jikkata. Hadimin gwamnan jihar ta Jigawa kan yada labarai Garba Muhammad ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na Facebook a jiya Alhamis. Gwamna Abba ya kuma yi addu'ar neman gafara da rahama ga waɗanda suka rasu tare da addu'ar neman sauƙi ga waɗanda suka jikkata. Bayan miƙa tallafin gwamnan jihar ta Jigawa Malam Umar Namadi ya miƙa godiyarsa ga gwamna Abba bisa karamcin da ya nuna wajen kai ziyara jihar. A nan kuwa mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewa jami'an tsaro na taka rawa wajen tallafawa 'yan ta'adda da makamai wajen aikata ta'addancin su. Ribadu ya bayyana hakan ne a Abuja a gurin bikin lalata makamai da suka lalace a barikin soji na Muhammadu Buhari da ke birnin a jiya Alhamis. Malam Ribadu ya ce mafi yawan makaman da ake aikata laifi da su a ƙasar sun shiga hannun 'yan ta'adda ne ta hannun gurɓatattun jami'an tsaro. A cewar Ribadu, dukkan jami'an tsaron da aka kama da hannu a aikata irin wannan laifi na rashin kishin ƙasa babu shakka zai ɗanɗana kudarsa. Lalatattun makamai 2,400 da tsofaffi da kuma waɗanda aka kwato daga hannun ɓata gari ne aka ƙone a yayin bikin. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, Instagram, Twitter da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarin shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar gudanarwar babban birnin tarayya Abuja ƙarƙashin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ta ƙaddamar da rushe wasu gidaje 50 a birnin. Daraktan sashen kula da ci gaban birnin Muktar Galadima ne ya jagoranci ƙaddamar da rusau ɗin a jiya Alhamis. Hukumar ta gudanar da rusau ɗin gidaje 50 ɗin ne a yankin Sabon Lugbe wanda aka gina su ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta ce masu kwatan filaye sun yi gine-gine ba tare da sahalewar hukumomin da abin ya shafa ba. Muktar Galadima ya bayyana cewa yankin kudu maso yamma na Sabon Lugbe ya fada cikin yankin Phase 5 na babban birnin tarayyar. A cewar sa, hukumar za ta daƙile masu satar filaye, inda kuma ta shawarci masu son sayen filaye da su tabbatar da sahihancin kadarorin kafin biyan kuɗi. Hukumar ta fara rusau ɗin ne da gidaje 10, inda kuma ta bayyana aniyar ci gaba da raguwar. A nan kuma ƙungiyar dattawan Arewa ta Northern Elders Progressive Group ta yaba da irin ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Tinubu kan yaƙi da rashin tsaro a yankin na Arewa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen Arewa maso yamma, Alhaji Mustapha Aliyu Dutsen Mane, ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Ƙungiyar ta jinjina da irin yadda shugaba Tinubu ya mayar da hankali wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta'addabi yankin. Ƙungiyar ta kuma nuna gamsuwa da sabuwar dabarar da shugaban ya samar wadda za ta taimaka wajen tunkarar matsalar rashin tsaro. Ƙungiyar dattawan na Arewa ta ƙara cewa matakin da shugaban ya ɗauka na amfani da ƙarfin jami'an soji na kawo ƙarshen 'yan ta'adda na samar da kyakkyawan sakamako. Ƙungiyar ta bayyana cewa gwamnatin ta Tinubu na shirye-shirye, wato a shirin da take yi na ganin ta Nuna babu sani babu sabo ga 'yan ta'adda domin ganin ta murƙushe su a faɗin ƙasar. Sannan ƙungiyar ta yi kira ga gwamnonin yankin Arewa, musamman na yankin Arewa maso yamma, da su haɗa kai da gwamnatin tarayya domin ganin an samu tabbatacciyar nasara ɗorarriya a yankin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar 2025 a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen gwamnan jihar Anambra. Shugaban hukumar ta INEC na ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana kan a ranar Alhamis a Abuja, a yayin wani taro na musamman da ya yi da shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar masu rijista, wanda ya ce zai kasance na ƙarshe a shekarar 2024. Farfesa Yakubu ya ce za a fitar da sanarwar zaɓe a hukumance a ranar 13 ga watan Nuwamba mai kamawa ta shekarar 2024. Shugaban ya ƙara cewa hukumar ta INEC tana sanya ran jami'an, wato jam'iyyu, za su gudanar da zaɓukan fidda gwani daga ranar 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekarar. Shugaban ya ce za a buɗe shafin da za a shigar da bayanan ɗan takara da misalin ƙarfe 9 na safe a ranar 18 ga watan Afrilun 2025, kuma za a rufe da misalin ƙarfe 6 na yamma a ranar 12 ga watan Mayun 2025. Sannan ya ƙara da cewa hukumar za ta fitar da sunayen 'yan takara na ƙarshe a ranar 9 ga watan Yunin 2025, yayin da za a fara yaƙin neman zaɓe daga ranar 11 ga watan Yuni har zuwa ranar 6 ga watan Nuwamba 2025. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin Esan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.